Zubairu, Chairman Nasuddin Scrap, Dawakin Tofa Local Government.
Kowane irin harkokin kasuwancin scrap ake gudanarwa a wannan yanki naka?
To, Dawakin Tofa tana da ɗan faɗi, amma a yanzu nan muna cikin Kwakwaci. A Kwakwaci muna harkar ƙarafuna, aluminium, waya, sannan ana yin harkar robobi. Akwai kuma masu yin harkar kwali, duk a cikin wannan kasuwa tamu ta Kwakwaci. Idan an tafi kuma cikin yankunan da ya shafi ƙauyuka ƙauyuka, akwai masu yin takalma, rafta kenan, da sauran dai duk abin da ya shafi scrap, bakin gwargwado ana yi a Dawakin Tofa.
Wane irin nau'in scrap kuke yi?
Eh, shine abin da na gaya miki. A nan cikin Kwakwaci muna yin ƙarfe, waya, brass, aluminium. Akwai masu roba, akwai masu kwali. Sannan idan an tafi ƙauyuka ƙauyuka, akwai masu yin takalma irin rafta ɗin nan da sauran wasu abubuwan haka, saboda sana'a tana da faɗi sosai.
Wane irin gudunmawa wannan kasuwa take ba wa matasa da ma jiha?
To, magana ta Allah, a cikin kasuwanni zan iya cewa wannan kasuwar tana ɗaya daga cikin wadda take ba da gudummawa fiye da yadda ake ma tunani. Idan aka yi duba da cewa duka mutanen ƙauyukan da suke gefe-gefen wannan kasuwar, kusan 'ya'yayensu da a cikin wannan kasuwar suke yin sana'a. Asalin wannan kasuwa, mutanen da aka kawo ta shekara 40 'yan tsirari ne, amma yanzu duk wanda kika duba sai kiga ya zama mai gida, yana da yara a ƙarƙashinsa, kuma in kika duba sai kiga ɗan wannan yankin ne. Sai 'yan kaɗan waɗanda muke mu ɗin ne ba 'yan wannan yankin ba. Mu ma iyayenmu sun zauna a nan, kuma daga baya mu ma muka ci gaba da zama a cikinta.
A matsayin ka na sabon shugaba, wane ƙudurce-ƙudurce kake da shi na kawo ci gaba a kasuwa?
To, magana ta Allah, abin da nake ƙoƙari shine in ga cewa mun tsarkake ita wannan sana'a daga dukkanin wani nau'i na ɓarna ko nau'i na rashin gaskiya ko kuma wasu abubuwa waɗanda mutane suke kallon masu sana'a da cewa kamar masu laifi ne. To, ƙoƙarin da muke shine mu nuna mutane da gwamnati cewa mu fa da muke wannan sana'a, Allah ya rufa mana asiri a cikinta, mu ba masu laifi ba ne. Illa a cikinmu za a iya samun ɓata gari, kamar yadda a kowane ɓangare na ɗan adam wacce sana'a ana samun ɓata gari a ciki. To, mu mun zo a wannan ƙungiya muna da ƙoƙarin cewa za mu yaƙi wannan ɓata garin da suke cikinmu, in sha Allah, da yardar Allah.
Mu ɗan dawo baya kaɗan, a matsayinka na shugaba, za mu so mu ji tarihinka da ma ta ya ka samu kai a wannan matsayi.
To, gaskiya tarihina yana da tsayin gaske, kuma na ce zan ba da shi ma gaba ɗaya tarihina, ba mu da lokacin da zan ba da shi. To amma a taƙaice tarihina na wannan sana'a, asali na ni na taso ina gyaran mota ne. Asalin kasuwar mu ita ce can Katsina Road, gidan Boss. A lokacin da Buhari ya zo ya taso, iyayenmu muka dawo nan muna yara. Daga baya kuma muka ƙara komawa can. Sannan kuma rayuwa tana tafiya, Allah ya ƙara dawo da ni, na dawo cikinta da kuma ci gaba da wannan sana'a ta siyan ƙarafuna na mota da kuma sai da su da kuma aunar waɗanda suka mutu a kuma loda su a kai su kamfani.
Kowane irin matsaloli ka tarar a wannan kasuwa?
Eh, matsalolin suna da yawa gaskiya, saboda a kowace kasuwa za ka iya ganin mutum ka yarda da shi, sai ka daɗe kana mu'amala da shi kuma sai ka ga mara gaskiya ne. To, ba abin da yake wahalar da mu fiye da irin wannan. Mutum za ka iya ganinsa kamar ba zai aikata wani laifi ba, sai ka yarda da shi, ka ba shi kuɗin ka ya kawo maka kaya, ƙarshe sai ya cinye kuɗin ma ka daina ganinsa. Ko kuma a'a, abubuwa da suka shafi almundahana, mutum in ya tashi kawo maka kaya zai iya kawo maka abin da yake ba mai kyau ba, ba yadda kuka yi da shi ba. Akwai dai ƙalubale da yawa gaskiya wanda mun ɗan yi nisa a cikinsu, kuma alhamdulillah yanzu tun da muka waye da masu yin wannan, mun ɗan ja jikinmu daga gare su, kuma Allah ya haɗa mu da abokan sana'a nagari masu neman arziki a rayuwarsu. Yanzu muna ci gaba da sana'a, alhamdulillah.
Menene kake ganin zai ƙara zamanantar da wannan kasuwa?
To, abin da zai zamanantar da ita shine bai wuce kowane mai sana'a ya yi iya ƙoƙarinsa a cikin wannan sana'a ya zamanantar da ita akan yadda zamani yake tafiya ba. Yanzu dai dan gashi ai a ofis ɗina kuke, wanda kango ne na gina kuma na kewaye shi da wannan ɗinsa, kuma na zo na je na yi CIC na kamfani mai wannan sana'a wanda ake ce masa AAMZ.
Revenue da gwamnati. Kaga kin ga wannan abu ne na zamanantarwa. Gashi na gina ofis kuma ina ta ƙoƙari ina tsaftace abin ya dawo daidai da zamani. To duk wanda zai shi ma irin haka, to in sha Allah sana'a za ta tafi daidai da zamani ɗin kenan.
Kowane kira da shawara za ka yi ga 'yan kasuwa kwakwaci a matsayinka na shugaba?
To kiran, Eh, kiran da zan yi shine magana ta gaskiya, a ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu babban abin da ake fuskantar ƙalubale shine a cikinmu ana samun ɓata gari waɗanda suke siyan kaya wanda yake ba na gaskiya ba. To wannan su muke so mu yaƙa, ko kuma nake ba su shawara su yi ƙoƙari su gyara idan masu gyarawa ne. Idan kuma ba masu gyarawa ba ne, to mu kuma ƙungiya in sha Allah za ta yi awon gaba da su ta fitar da su daga cikin wannan sana'a, domin ba za mu zauna a wake ɗaya ɓata gari ake cewa 'yan kaɗan a cikinmu kuma su zo su lalata sana'a ba. Dan ina jin aƙalla a yanzu wanda muka yi wa rajista a wannan ƙungiyar sun kai kusan mutum 100. Amma bana jin za a iya samun mutum 10 waɗanda su ne suke yin wannan ɓarnar amma kuma ake kallon mu da wannan rashin gaskiyar. To kin ga muna da ƙarfin da za mu iya murƙushe su idan ba masu gyaruwa ba ne. Sannan kuma mun hana ma siyan kaya a hannun ƙananan yara kamar yadda dokar ƙungiyar mu ta tanada. Duk wanda zai siya kaya zai siye shi ne a hannun mutumin da ya kai shekara 18. Haka kuma wanda zai kafa sikeli sai ya kai shekara 18. Sannan kuma babu siyan kayan sata. Wannan dai yana cikin fom ɗin ƙungiyar mu, idan kunne ya ji jiki ya tsira.
Ya kake ganin tasirin wannan sana'ar ga al'umma a yanzu?
A wannan sana'a yanzu magana ta gaskiya kusan tasirinta ya ɗan fi kusan mafi yawan kasuwanci. Dalili saboda ita kawai mutum duk wanda dai bai san sana'a ba ana kallon masu sikirau kawai suna samun kuɗi ne kamar a banza da wofi haka kenan ko? To amma sai ya kasance sai ki ga matasa suna ta shigowa cikinta da wanda suka sani. To abin da ma yake kawo gurɓacewar sana'a kenan. To tasirinta tana jawo matasa suna shigowa ciki. Waɗanda suka tsaya da gaskiya a ciki suna samun sana'a, wanda kuma ba su tsaya da gaskiya ba to su suke haifar da ɓarna a cikinta. Amma gaskiya ta ɗebi matasa da yawa. Don ko ni yanzu a ƙarƙashina ina da mutum sama da 20 wanda suke ƙarƙashina. Kuma kullum suna zaune su zo kasuwa kuma su samu abin da za su je su ci da iyalinsu. Wasu suna da aure, wasu kuma suna ƙoƙari. To kin ga ta yi tasiri kenan wajen ɗiban matasa.
Wane irin ci gaba wannan ƙungiyar taku take bayarwa wajen sana'a?
To ai ƙungiyar tamu shine maganar da muke yanzu duka an rantsar da mu ba mu fi sati 2 ba. Yanzu muke ta ƙoƙarin yadda za mu kawo kanmu ci gaba ta ƙarƙashin ƙungiyar. Kuma in sha Allahu muna ganin alamun cewa za a samu ci gaban fiye da yadda ake tunani. Tunda ƙungiyar dama can tana ƙoƙari a kan in an fita da kaya daga nan can, su shugabannin na sama suna ƙoƙari a kan irin abubuwan da ake mana marasa daɗi da wasu ɓata garin jami'an tsaro suke mana. To amma kuma in aka tafi sama sai ki ga abin cewar su wannan abin sun yi shi ne bisa ra'ayin kansu ba da umarnin masu gidansu ba. To ƙungiya in ta shiga sai ki ga ta ƙwato mana kayan mu lafiya lau mun fita. To ƙungiya ta daɗe tana mana wannan ƙoƙari kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan shi ya bamu hoɓɓasan mu shiga ƙungiyar gadan-gadan da ƙarfi ba wani haufi a ciki. Kuma ko nawa ne za mu iya ba ta gudummawa domin mu ga cewa mun taimakawa sana'ar mu, mun taimakawa kuma al'ummar da suke ƙarƙashin mu.
Kira kake da shi ga abokan ga al'ummar da kake shugabanta na kasuwa?
To kiran da nake shine kamar dai yadda na faɗa, duk wanda zai sana'a ya yarda cewa sana'a yake kuma ya riƙe ta da gaskiya, to in sha Allahu Allah zai mai sutura a cikinta. Amma in kana yin sana'a kana ganin kai kawai kamar ka riƙe ta ne temporary kana neman wata, to ba za ka sami ci gaba a cikinta ba. To saboda haka mu mun riƙe ta sana'a kuma duk abin da muke nema Alhamdulillah mun samu a cikinta bakin gwargwado. To kin ga duk wanda za a ba shawara shi ma ya riƙe ta da gaskiya, ya yarda sana'a yake kuma ya tsarkake zuciyarsa, ya yi ta yadda ya kamata, to in sha Allahu Allah zai taimake shi a cikinta.
A matsayinka na sabon shugaba, wane irin tarihi da ci gaba kake so ka bari?
Eh, shine abin da na faɗa a farko. In sha Allahu ina son in zama cewar tunda ni ne shugabanta na farko, to ina so kafin na bar kujerar duk abin da ake nema wanda ƙungiya take nema ta kafu ta tsaya da ƙafafuwanta in sha Allahu zan yi shi. Duk kuma wanda suke ɓata gari bakin gwargwado in sha Allahu zan fitar da su daga cikin wannan sana'a. Sannan kuma waɗanda suke buƙatar a yi musu wayar da kai su fahimci ma me sana'a, in sha Allahu za mu iya ƙoƙarinmu ba dare ba rana. Dan a yanzu wannan yawon da muke duk inda wani mai wannan sana'a yake mun karaɗe, muna nan muna list ɗinsu. Ko jiya ɗin nan na je iyakar mu da Bichi, na je na ɗauko list ɗin waɗanda suke wannan yanki. Ni da kaina na tashi na je.
Kin ga kuwa na bar sana'ata na tafi, ba kuma biya na ake ba, ina yi don karan kaina ne, don ga na kawo sana'a mu ci gaba. To ke kanki sai ki ga wani irin gudunmuwa kenan ce a zuciyata nake so in bayar. Kin ga ba ƙarama ba ce.
Ƙarshe, fatan alkhairi ga al'ummar da kake shugabanta da ma jiha.
To ina mana fatan alkhairi. Allah ya ba mu nasara a cikin wannan sana'a. Allah ya saukar mana da arziki, ya kawo mana ci gaba a cikinta. Dukkanin ɓarna da fitintunu da suke bijirowa masu wannan sana'a, Allah ka kare mana su. Allah ka ɗaukake mu gaba ɗaya, ka ɗaukaka mutan jihar Kano da Najeriya gabaki ɗaya. Allah ka ba mu shugabanni nagari waɗanda za su tausaya mana a cikin rayuwar mu, su inganta sana'ar mu, mu ma su inganta mana rayuwar mu. Wannan shine abin da nake fatan alkhairi a ciki.
Mun gode.
To ni ma na gode.